Yadda ake koyon editing bidiyo part 3. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon shine bidiyon mu na uku akan yadda ake koyon editing. So zan koya maka yadda za ka ɗauki screenshot, sannan bayan ka ɗauki screenshot, sai ka je kuma ka cire background na wannan kwanson wayan, saboda dole sai da shi ne za ka buƙaci ka ɗaura bidiyon ka yi kyau. Zan nuna maka tun daga farko. Kafin mu taka daga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Na gode. So ɗan uwa, idan baka kalla bidiyon mu na baya ba, sai ka duba a cikin bidiyon da muka ɗaura, sai ka duba wanne ne part 1, sai ka fara daga shi. Idan kuma ka kalla, sai mu wuce kai tsaye ga bidiyon. So misali ɗan uwa, a wannan wayar kana son ka yi screenshot dan ka ɗaura wato kwanzon wayanka a kan bidiyon ka da za ka yi editing. So a yanda za ka cire wato kwanson wannan wayar misali shine za ka ɗauki screenshot misali. So kamar yadda kake gani, sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga alama a wani guri inda aka rubuta frame screenshot. Kana taɓa shi, za ka ga alamar jikin wayar ka siffarta ta hau kan wato wannan screenshot ɗin da kai. Sai ka danna alamar save. Kana danna alamar save, so wannan zan aje maka link ɗin application ɗin da zaka je ka ɗauko a ƙasan description, wato shine background eraser. So shine wannan a bidiyon mu na wato na uku da za mu yi a kai. So a wannan background eraser ɗin nan shine za ka yi amfani da shi. So misali ka shige shi kamar haka, bayan ka ɗauko shi, sai ka shiga inda aka rubuta create, za ka gan shi mai plus. Kana danna alamar create, so za ka je ka ɗauka wato wannan hoton wayan da ka kai screenshot kamar yadda kake gani. Kana taɓa, za ka ga ya ɗanyi searching. Inda yana kammala searching, zai baka wannan alama ce kamar yadda kake gani. So a nan ɗan uwa, ana buƙatar ka yi amfani da wannan damar. Ga wai sabubuwa a ƙasa, za ka shiga inda aka rubuta magic kamar yadda kake gani. So za ka iya ƙara mishi wato faɗi, za ka iya wato rage mishi faɗi. Misali ka zo ka rage mishi faɗi kamar yadda kake gani. So yanzu za mu ciccire abin da yake ciki, mu bar iya bayan jikin wayan kawai. So za ka yi haka, ka ga da ka ɗan goge shi kamar yadda kake gani. So gashi nan za ka ga yana ƙara, kana goggoge shi kamar yadda kake gani. So za ka duba ga alamar kyamara nan kamar yadda kake gani, duk za ka wato ka bi a hankali ka ciccire shi one by one. So kamar yadda kake gani, a haka ne za ka fitar da wato alamar jikin wayarka, ka dinga amfani da shi ba tare da a damuwa ba. So sai mu ɗan wato yanke bidiyon saboda kar ya yi tsawo kamar yadda muka saba. So kamar yadda kake gani, gashi nan mun kusan kammalawa, sai ka dinga bi a hankali a hankali. So a ɗan uwa, misali ka ɗan zo gurin goge wani gurin, irin kayan mistake, ka goge abin da baka son ka goge a jikin wayar, za ka iya danna wannan alamar arrow ɗin, zai dawo da kai kan back. So kamar yadda kake gani, ya dawo da mu baya. So kana kammala wannan, sai ka danna alamar good, sai ka danna alamar save. So kana haka, ka riga ka kammala wannan abin da za ka yi a cikin wannan application. So za mu nuna muku a bidiyo na gaba yadda za ka ɗauki wato a wannan kwanzan ka yi amfani da shi a cikin KineMaster kenan wajen yin editing ɗin. So na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.